Shi ba da niyyar rubutun su saboda wannan kalma da Allah ya faɗa, yu'allimuhumul kitab, zai sanar da shi littafi da rubutu, wal hikimata, da hikima, wat Taurata, kuma Allah zai ba shi littafi Attaura, wal Injila, da Injila. Wai wato Allah ya ce ne a can farko wa nu'allimuhu ko ya bin nuni, za mu sanar da shi littafi, qira'a Hafsu kenan, an gane ko, alhaqa shi ne rubutu, wal hikimata, da hikima, wat Taurata wal Injila, wa naj'aluhu, ma'ana wa yaj'aluhu a Warshi kenan, rasulan, zai sa shi manzo ne ila bani Isra'ila, wanda zai zo fi siba, a cikin kuruciya, aw ba'd bulugi, ko bayan ya balaga. Farfa Jibrilu, malaika Jibrilu sai ya zo ya huri fi jaybi dir'iha, kawai sai ya daga rigar da haka, sai ya hura irin nashi hurin, ba irin namu ba. Yana hura shi kenan, sai ta ji wani motsi a cikin ta, cikin kenan, ba wai ya karɓe ta ba ne. A haka ne, shi kenan sai ta ɗauki ciki. Wa kana min amriha ma zukira, yadda ka ji nan to haka abin ya faru da ita. Fi surati Maryam, a cikin surati Maryam za ka ji labarin cikakke. Walamma, lokacin da ba'asahu Allahu ila bani Isra'ila, Allah ya turo shi wajen bani Isra'ila, qala lahu, sai ya ce musu: inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. An gane ko? Anni, ai bi anni qad ji'tukum, na kuma zo muku bi ayatin, da wani babban aya, alamatan ala sidqi, wanda zai sa ku yarda ni annabin Allah ne. An ce lokacin da ta samu cikin, sai akwai wani bawan Allah ana ce mashi Yusufun Najjar, ɗan baffanta ne, ‘ya'ya maza suke. Shi Yusufun Najjar ya fi kusa kowa, ya fi kowa kusa da ita. Wato suna da fahimta sosai, yana ziyartar komi motsinta tun da take ya sani, duk nan nata da nan ya sani. Sai ya gane alamar ciki tare da ita, sai abin ya ishe shi, ya dame shi. Ya kai nan ya kulla wannan, ya saka wannan, ya kulla wannan, ya saka wannan. Ya bi tabbata shi bai taɓa rabuwa da ita ta har kai ta wani hanyar da wani namiji zai kusanci ta ta samu ciki ba. Shi ya imani da Allah tun da take ya san ta haka. Kuma na biyu, ya yarda cewa saliha baiwa, saliha baiwa ce ta Allah wajen bauta Allah. Na uku ne, imani ba za ta zina ba. To ya haka? Ga abin ya ishe shi, ga kuma ciki, ga shi ya tsarkake ta a zuciyarsa, ya tabbata ba za ta zina ba. Me ke faruwa ne? Abin ya ishe shi, ya ishe shi. Wata rana kawai sai ya ce, kai, ya Maryam, ina da tambaya. Akwai wani abu da ke damuna a zuciya na ƙwarai da gaske. Kuma na yi, na yi in kau da shi, kuma ba zai kawo ba, sai na yi wannan magana da zan yi. Sai ta ce, to Allah sa mu ji alkhairi. Don ta ce masa ne da Larabci, sal su'alan jamilan, kai tambaya kuma mai kyau. Ba Allah sa mu ji alheri kenan ba? Sai Allah sa mu ji alheri. Sai ce, a'a, na ga kamar ciki kike da shi. A asali ba asali ba. Sai ta ce, kai tambaya da za ka yi, Allah sa mu ji alheri. Sai ce, wai Maryamu, yana yiwuwa a ce yau ga abu ya tsiro ba an shuka shi ba? Sai ta ce, yana yiwuwa ba. Shi shukar da kake magana daga ina ya fito? Sai ce iri. Sai ta ce, to irin fa, shi kuma daga ina ya fito? Iri ne ya yi shuka ko shuka ne ya yi iri? Iri shi ya samar da shuka ko shuka ya samar da iri? Sai ya ce yana yiwuwa a samu shuka ba tsiri ba iri? Sai ta ce yana yiwuwa. Ai sai da shuka ya fito aka samu iri, sannan aka sake shuka. Ko ba haka ba ne? Sai ce haka ne. To yanzu yana yiwuwa kuma a ce ga bishiya ba an dasa ta ba ne? Sai ta ce eh, yana yiwuwa mana. Ai sai da aka dasa bishiya ta tashi, sai da aka sare ta aka dasa ta sake fitowa. Sai ta ce a. Sun kama kallon juna, kallon juna, kallon wa ya fi sanin Allah ko? A ƙarshe sai ce mata, wai Maryamu, zai yi mace a ce tana da ciki ko ba ta da miji? Sai ta ce yana yiwuwa mana. Yana yiwuwa. Sai ta ce, sai ce a, amma yi wanda yake ba uwa ba uba balle mara uba? Ba Annabi Adamu kenan ba? Sai shiru. Sai ya samu nutsuwa. Ya san ta san me yake nufi, ta san ya san me yake nufi, sai kawo bakinsa. Ya sake mata magana. Yana yiwuwa Allah ya yi wanda ba uwa ba uba, to yin mara uba shine tashin hankali? Ai ba tashin hankali ba ne.